بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق وبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله وجهاده حتى أتاه اليقين، وترك أمته على مهجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna wato Litinin ko? Wato 30 ga watan Musulunci, watan Jumada Ula, wanda yake shekara hijira ta Musulunci shekara 1446, wanda ya daidai da 2 ga watan 12 ko? Shekara ta 2024. Insha Allah, kamar yadda aka sani ko aka saba, za mu soma da karatu wannan littafi mai suna Usulus Salasa, kuma za mu tashi daga inda muka yi. Babu mamaki masu sauraro ce to ai ba ta so daga farkon littafin ba, su ga farkon ba. Haka dai abin ya riga ya tafi. Wanda yake karatukan da muka yi wanda suka gabata mu ɗauka muka watsa da su muka watsa ba. Amma a yanzu insha Allah daga yanzu karatun da za mu yi wanda suka yi a daidai da wannan lokutan, insha Allah za sako zai rinka zo muku da yadda Allah da amincewa ta. Fata muka yi abin da za mu karanta cikin wannan karatu namu, Allah ya sa mu dace da alkhairi kuma ya sawaba a cikin sa. Kai tsaye za mu soma da daga inda muka aje. Fa idza qila laka ko? Malami ya ce fa idza qila laka, idan aka ce da kai, man rabbuka, waye Ubangijinka? Fa kul, ka ce rabbi Allah, Ubangiji na Allah, allazi wannan rabbani, wanda ya halicce ni ya rene ni ya kaga ni, wa rabba jami'il alamin min alam, kuma shi ya rene ko kuma shi ya dukkan halicce dukkanin halittu gaba ɗaya da ni'ima ce. Ina ba ta kun fahimci. Wato dalilin karanto wannan littafi shine mu san menene tauhidi, kuma matsala ce ta addini wanda baya da za a yi kai sallah ko kai aiki na ibada ya inganta babu tauhidi. Da zaran tauhidin ka bai yi kyau ba, duk wasu ayyuka da ka aikata na ibada to su kwanta sun riga sun rusa. To da dole ne sai mutum ya kyautata tauhidinsa, ya yi inganci, sannan ayyukan ibada za su yi, wato za su yi inganci. Ina fata kun fahimce. Don haka wai za ƙila laka, in aka ce da kai man rabbuka, waye Ubangijinka? To sai ka ce rabbi Allah, Ubangiji na Allah, allazi wannan rabbani da ya halicce ni ya rene ni ya kaga ni, wa rabba kuma shi ne ya rene ko ya halicci jami'al alamin, dukkanin talikai gaba ki ɗaya min hannu da ni'imarsa. Ina ba ta kun fahimce ni. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shine mai ni'ima akan bayansa, da dukkan abin da ke gare su shi ya bayar da shi, da gare shi ya kuma min ni'matin fa min Allah. Duk abin da kuka tattara da shi wanda kuke tare da shi na ni'ima daga Allah yake. Ina ba ta kun fahimce. Wannan ma'ana an rubuta daga ma'ana ar-rabb. Ina ba ta kun fahimci wannan. Abinda ar-rabb ma'anarsa al-malik wal mun'im wal ma'bud, shine mamallaki, shine mai ni'ima, shine kuma cancanta a bauta. Don haka muddin mutum bai san Allah ba, ya yi aikin ibada, ya yi aikin banza. Ina ba ta kun fahimci. Wa huwa ma'budi laysa li ma'budun siwa. Kuma Allah subhanahu wataala shine abin bauta gare ni, ba ni da wani abin bauta banda Allah subhanahu wataala. Abinda a dalili da Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya.
Ta tabbata ga Allah, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Ina ba ta kun fahimce. Rabbil alamin shine shafi su ubangiji, tabbas ubangiji babu makawa shine ubangijin halittu baki ɗaya. Ko ba haka ba? Da aka ce alhamdulillah, in ka duba wannan as-sana'u kullu ya ce domin li'annaha alamatun ala khaliq, cewa akwai alama wanda ya halicce ta. Ina ba ta kun fahimci. Da ka dubi sama, ka dubi ƙasa, ka san saman nan yin ta aka, ka san ƙasan nan yin ta aka, da abin da ke cikin su da abin da ke tsakanin su. To fa iza qila kai, in aka ce da kai bi ma'arabta rabbika, da ya ka san ubangijinka, to kun sai ka ce mi bi ayatihi wa mahlukati, na san Allah ne da ayoyinsa, wa mahlukati, da kuma halittunsa. Ina fata kun fahimci wannan. Bi ayati wa mahlukati, ba abin nan al-ayatul kauniyya mahlukat, wato idan ubangiji tabaraka wa ta'ala ayoyinsa waɗanda ke nuna Allah shine mahaliccin mai da kasai. Ina fata kun fahimce ni. An lura ko? Al-ayatul kauniyya wal ayatul kauniyya hiya mahlukat, ne abubuwan da Allah ya halitta. Duba ku gani, domin yadda ya tabbata cewa akwai daga ayoyin Allah dare da rana, ko kuma min ayati al-layl wan nahar, ko dare da yini, wa shamsu wal qamar, rana da wata. Min mahalukati, akwai daga halittun Allah as-samawati sab'u wal ardu sab'u, sama bakwai, ƙasa bakwai, wanda duka ayatul kauniyya ne. Kuma bi inda abin da ke cikin su, ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su. An lura ko? Kuma ba zai koyo cewa dare da yini, rana da wata suna daga cikin ayoyin Allah kuma halukat ne. Sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su su ma ayoyi ne kuma mahalukat ne. Domin a Rum Allah na cewa aya ta 22, wa min ayati khalqus samawati wal ard, ke daga ayoyin Allah halittar sama da ƙasa. A Zariyat ma aya ta 20 Allah na cewa wa fil ardi ayatul lil muqinin, ga a ƙasa ma aya ce da cewa Allah shi kadai yake, amma lil muqinin, ga wanda suka yi imani da Allah. Al'anbiya ma aya ta 32, Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala na ce mana waja'alna sama'a saqafan mahfuza wa hum an ayatiha mu'ridun. Mun sanya sama ta kasance mai rufi mahfuzan wanda yake Allah ya kiyaye a yanzu ba abin da ke samun shi. Wa hum su kafirai mushrikai an ayatiha muridun, sun kawo kai daga ayoyin da ke nuna alama wannan aya ta halittar sama aya ta mai girma, amma sun kawo kai daga wannan. In muka koma a Fussilat, Ubangiji na ce mana wa min ayati al-layli wan nahari wa shamsi wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu. Akwai daga ayoyinsa dare da yini, rana da wata. Kada ku yi sujuda ga rana ko ga wata, ku yi sujuda ga Allah wanda shi ya halicce su, in kuntum iyyahu ta'budun, in dai Allah kuke bauta. Ina fata kun fahimce ni. Waɗannan su ne mahalukat, ayoyi alamatun ala khaliq, kuma cewa lalle a mahalukat akwai alama, akwai shaida cewa lalle ga wanda ya yi su, ba su kai kawo su. Aya ta gaba shine Arafa aya ta 53. Allah ya ce inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal ard fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasisa wa shamsu wal qamaru wan nujumu musakharatun bi amrihi ala lahu al-khalq wal amr tabarakallahu rabbul alamin. Ubangijin shine Allah wanda ya halicci sama da ƙasa a cikin kwana 6, sannan Allah ya daidaita akan al'arshinsa. Dare na biɗar rana, rana na biɗar dare, da kowannensu na biɗar wani da gaugawa. Dare ya rufe rana, rana na nufe dare, kuma kowane shi na biɗar wani da gaugawa. Ina fata kun fahimci wannan. An gane ko? Yughshil laila wan nahar, yughshil laila nahar, dare ya rufe rana, rana na rufe dare, kuma kowane yana biɗar ɗan uwansa da gaugawa. Da rana da wata da taurari, waɗanda duka suna tafiya ne musakharatu, korarru ne bi amrihi, da wannan ubangiji.
Dakata, dukkanin halittu suna wurin Allah, dukkan al'amari ga Allah yake. Tabarakallahu rabbul alamin, albarkatun Allah sun yawaita, ubangijin halittu. Wayannan awalim, an lura ko, shine ya halicci wayannan dukkanin halittu baki ɗaya, kuma shine yake shirya kowane irin al'amari. Kaga a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna mana ta a'a za mu iya bauta mishi, dole sai mun san shi, ko ba haka ba? Don haka bayi su san ubangijinsu da ayoyinsa ana kiransa ne ma'arifatan aqaliyya. Ga wanda ya dibi waɗannan ayoyi ya lura da ita, zai idraki cewa tana da wanda ya halicce ta, ko ba haka ba? Kuma lalle wanda ya halicce wa'annan abubuwa, sammai, kasa, rana da wata, hakimun alimun kuma qadir, mai hikima ne, mai ilimi ne, mai cikakken iko ne, azimu, mai girma ne, subhanahu wa ta'ala. Ina ba ta kun fahimce ni. Hanya ta biyu ga sanin Allah shine wahayi. Wahayi allazi ba'asa Allahu bihi rusulahu, wanda Allah ya aiko manzanni da shi. Wa na'rifu rabbana bi asma'ihi wa sifatihi, mukan san Ubangijinmu da sunayensa da sifofinsa. Bima bayyana lana fi kitabihi, yanda Allah ya abin da Allah ya bayyana gare mu a cikin littafin sa mai girma, Alqur'ani. Kamar da Allah yake cewa huwallahu allazi la ilaha illa huwal malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun wallahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Ya ba ta kun fahimce ni. Wallahu Allah huwa wallahu shine Allah allazi wannan la ilaha, wanda ba abin bauta illa huwa sai shi, al-malik, wanda ya mallaki dukan komai, mallaka sace. Umarni da alkhairi daga Allah yake, hani daga abin ki daga Allah ne, rashi ko samu daga Allah yake, shine ma'ana al-qudus, wanda yake Allah ya tsarkaku daga ƙone da zaha an sifatul mahalukin ko sifatul muhaddisi. Ubangiji ya tsarkaku daga sifat kowace iri, ya kuma tsarkaku da kowace irin nakasi. Assalamu, Allah assalamu ne, mai tsirar da bayansa daga azaba. Kuma assalamu yana nuna Ubangiji yana shaida wa bayansa cewa adalcinsa ya kai matuƙa, ba su zalunci, Allah bai zalunci. Ina fata an fahimci wannan. To da yake kamar yadda na yi bayani, na ce muku za mu ɗan taƙaita bayani maimakon don haka za mu tafi da isani din. An gane ko? Da fatar abin da muka da fatar masu sauraro cewa wannan bayani da muke yi mu lura da shi. Muna bayani ne akan tauhidi, sanin Allah, wanda shi ya dame mu. Mutane da dama suna ta karatutuka, malamai na ta watsa bayanai da karatu da abin da ya kama da wannan, amma an ki a hito a gaya mutane waye Allah. Wallahi sai yan kaɗan mutane suka san abin da aka nufi da Allah. Ba kowa ya san Allah menene Allah ba, illa kur mutum ana ce Allah Allah Allah, amma hakikanin menene Allah to wallahi ba mu da yawa. Saboda haka malamai kun fada cikin abubuwa daban-daban, wasu su yi nan, wasu ku dawo ku sanar da mutane wa Allah tauhidi shi inganci ga mutane, mutane su san waye ubangijinsu, sanar da abin da ke gwiwa ba shi. Amma duk tunda muka samu raunin sanin Allah da duk wasu musibu, tashin hankula da firgita Allah ya bi da kuma ita ibada Allah shi kare abin da kuka sani babu da za ka yi kai ibada tauhidi bai inganta ba, Allah ya amshe ta. Babu wani malami ko a ina yake zai tabbatar maka ibada ke bayan tauhidin ka ya lalace sannan ce a ta ibada ka lahiya wannan ba gaskiya ba. Ko da ka yi ƙoƙari mu sanar da mutane waye Allah, mu ji tsoron Allah ga kowane al'amari. Shugabanni da malamai da sauran talakawa, kowa ya kiyaye haƙƙin da Allah dora a kansa. Wajibin mu ne mu tsaya mu duba mu waɗannan musibbu da muke kai da kawo su dare mu da daddare da rana da kowane lokaci, wallahi mu jawo da haka ta a'a za mu yi ƙoƙari mu dawo mu san waye Allah, mu koma ga Allah bisa gaskiya tsakanin mu da Allah. Kowa ya san abin da ke tsakanin da Allah, ba sai an gaya maka ba. Ka san me kai wa Allah, kun san me kuka wa Allah, mun san me muka wa Allah. Haka mu dawo mu gyara wannan shi ne wata dubara ai shiga da tana wannan bayi. Majoritin rayuwa shine dole ne mutum ya san ina Allah yake, kuma ya san waye Allah.